Misalan jimloli waɗanda za su taimaka su fassara mana wannan kalma ta admission. Na farko shine "He was granted admission to the university." Ma'ana ya samu ya shiga ko kuma an ba shi damar shiga jami'a. University shine jami'a, granted shine ba da dama. He was granted ma'ana an ba shi dama. Sannan misali na biyu shine wanda yake cewa "The admission fee was expensive." Ma'ana kuɗin shiga wannan makaranta da tsada. Sannan na uku yana cewa "She applied for admission to the program." Ta nemi shiga wannan a tsarin da suka kawo. Misali, program shine tsari ko kuma wani abun da ake so a gudanar. Mun zo ta ɓangaren misali na'ura, wani abu ne wanda ya ɗan sha bamban kaɗan da wannan. To, misali na gaba shine "The admission process is complicated." Ma'ana hanyoyin da ake bi har a shigar da mutum, hanyoyin na nan cike da ruɗani. Complication ana nufin abun da ya zama yana da wahalan ganewa ko kuma abu ne cunkus. Misali sai wannan, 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 kana cikin yi har ka iya manta abun farko ma. Wannan ana gaya mishi complicated. Sannan misali na gaba kuma na ƙarshe a ƙarƙashin kalmar admission shine admission letter. Admission letter ana nufin a rubuce alaman an baka daman shiga. Letter ana nufin rubutu wanda ya zamana yake ba da wani bayani akan wani abu. To idan muka ce admission letter, muna nufin rubutu da yake ba da bayani akan samun shiga, ma'ana samun shiga a rubuce. Wani ya kawo ƙarshen bayani akan menene admission. Sannan kalma ta gaba ita ce kalma ta 17 wacce take nufin karɓa. Wannan kalman ana gaya mata a Turanci ko kuma ana kiranta a Turanci adopt. Idan aka ce adopt, ana nufin karɓi, misali ma kamar wani abu. Wani fassarar adopt kuma yana nufin ɗauko yaro, kamar misali wani lokaci za ka iya zuwa ka je ka yi rajista akan ka ɗauki maraya haka ka girmar da shi a wurinka. Wannan ana gaya mishi adoption. Abubuwan da za ka iya yi ko kuma wasu ‘yan kwaskwariman da za ka iya yi wa kalmar nan ta adoption shine na farko adopted, yana nufin an riga an yi adoption ɗin ko kuma an riga an karɓa ko kuma an riga an ɗauka. Sannan za ka iya cewa na biyu adopting, ma'ana kan karɓa ko kuma cikin karɓa ko kuma in ce karɓa wani lokaci. Matsalan shine inda noun ya shiga ko kuma inda verb ya shiga. Sannan misali na uku wanda yake nufin adoption, nan kuma karɓar da kanta. Mun ce karɓaɓɓe, mun ce cikin karɓa, kuma mun ce karɓan da kanta. Wannan zai kai mu ga misalan jimloli wacce za su taimaka su fassara mana wannan kalma ta adoption. Jimlar farko tana cewa "He chose to adopt the healthier lifestyle." Abin da ake nufi shine ya zaɓi ya karɓi, shine he chose to adopt a healthier, ma'ana mafi lafiya ko kuma a wanda ya fi kawo lafiya. Lifestyle shine hanyar rayuwa. Ma'ana ya zaɓi ya karɓi hanyoyin rayuwa waɗanda za su taimaka wa lafiyarsa. Misali a ce kana shan giya, kana shan wasu abubuwan da ba su kamata ka sha su ba. To idan ka ce za ka karɓi shawarwarin da ake baka, kamar misali na likitoci, za ka gyara rayuwarka, sai mu ce you choose to adopt the healthier lifestyle. Yanayin rayuwa shine za ka samu wani a cikin rayuwar shi yana shan giya, wani na shan abun da bai kamata ya sha ba. To waɗannan sai mu ce lifestyle nasu, a in mun tashi lissafi ko mun tashi bayani akan lifestyle nasu, shine suna shan kaza, suna yin kaza, suna shan kaza. Wannan shine lifestyle, yana nufin yadda mutum yake gudanar da rayuwar shi.
Sai mu je misali na gaba, shine misali na biyu wanda yake cewa "He should adopt positive attitude." To idan muka ce he should adopt positive attitude, attitude ana nufin halayya. To idan aka ce positive attitude, ana nufin halayya nagari. To he should adopt yana nufin ya kamata ya karɓi halayya ko kuma halaye nagari, shine positive attitude. Sannan misali na uku wanda yake cewa "She may adopt a new pet."
She may adopt.